Bayan Naziru M. Ahmad ya zama tsohon sarkin waƙar Sarkin Kano mai murabus, ana tunanin Aminuddin Abubakar Ladan, wanda aka fi sani da Alan Waƙa, zai iya zama sarkin waƙar Sarkin Kano a yanzu. Kowa ya san yanayin da ake ciki dai a jihar Kano, kamar yadda gwamnatin jihar Kano ta tuɓe Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a makon da ya gabata. To haka sarkin waƙarsa Naziru M. Ahmad ake tunanin ya zama tsohon sarkin waƙar Sarkin Kano. Tun a lokacin da aka naɗa Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sarkin Kano, ake ta yi wa Naziru M. Ahmad tunanin zai iya zama sarkin waƙar Sarkin Kano. Sai gashi kwatsam kuma ya zama sarkin waƙar a lokacin, inda mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya bashi sarkin waƙarsa. Shin kun san yadda Nazirin ya zama sarkin waƙar Sarkin Kano? Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a lokacin ya naɗa Naziru Ahmad a matsayin sarkin waƙarsa. Naziru Ahmad dai ya kasance mawaƙi da a yawan lokuta ke karkata ga masu sarauta. An zaɓo shi ne ganin yadda ke waƙar shi cikin tsari tare da yanayi na al'ada. Naziru sarkin waƙa na yin waƙoƙi ne waɗanda suka sha bamban da na sauran mawaƙan Hausa na zamani. Yana yi wa kansa kirari da sarkin waƙa ne tun kafin a naɗa shi sarkin waƙa. Cikin wata tattaunawa da jaridar Daily Trust ta yi da shi a lokacin, ya bayyana cewa bai san dalilin da ya shigar da shi sana'ar waƙa ba, sai dai ya taɓa mafarkin ya zama mawaƙi tun lokacin yana shekara 7 a duniya. Cikin tattaunawar ya ce lokacin da ya fara waƙa babu ɗakin waƙa wato studio, sai dai ya rera a gaban mutane. A cikin shekarar 2000 kuwa sarkin waƙa Naziru ya fara shiga waƙar ka'in da na'in. Ko da aka tambaye shi menene dalilin da ya sa ya karkata waƙarsa kan yanayin gargajiya, sai Naziru Ahmad ya ce yana yin hakan ne ganin yadda da yawan mawaƙa ke tsayar da kansu kan zamani zalla, kuma yana da kyau a ce mawaƙa na ɗabbaƙa yanayin waƙa irin na zamanin baya kamar Shata da Ɗanƙwairo, sai dai hakan na da wuya ganin yadda rubutawa da rera waƙar ke buƙatar nazari, har ma yake tunanin hakan ne ke hana sauran mawaƙan ɗaukar salonsu. Idan ba ku manta ba, an naɗa Naziru sarkin waƙar Sarkin Kano ne a fadar Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a ranar 27 ga watan Disamba. Manyan jaruman fina-finan Hausa kamar su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq da sauran mawaƙa maza da mata sun halarci wannan bikin naɗin bayan da aka yi walimar cin abinci a daren ranar. A ɓangaren Aminu Alan Waƙa kuwa, idan ba ku manta ba, tun a lokacin da aka naɗa Sarkin Bichi wato Alhaji Aminu Ado Bayero ya naɗa Alan Waƙa a matsayin ɗan amanar Bichi. A lokacin an jiyo Aminu Alan Waƙa ya fito yana bayyana godiyarsa, inda yake cewa Alhaji Aminu Ado Bayero ne ya karrama ni da wannan babbar sarauta. Sarki, ina godiya da karamci, Allah ta'ala ya tsare gabanka da bayanka ya kuma kawo babban rabo, amin. Idan ba ku manta ba, dama Alan Waƙa za a iya cewa a duk mawaƙan Hausa babu wanda ya kai shi kusa da sarauta a da lokacin da Sarki Ado Bayero yana da rai, wanda tun a lokacin ake tunanin za a iya yi wa Aminu Alan Waƙa sarkin waƙar Sarkin Kano, amma hakan bai yiwu ba. Bayan da aka naɗa Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Bichi, Aminuddin Abubakar Ladan Ala ya yi waƙoƙi na musamman ga sarkin Bicin don taya shi murna, kamar yadda a yanzu ake jiran tsammanin fitowar sababbin waƙoƙinsa ganin yadda aka naɗa mai gidan nasa Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano. Amma akwai wani abu guda ɗaya wanda ake ganin Aminuddin Ladan Abubakar Ala ba zai iya rabauta da wannan sarauta ta sarkin waƙar Sarkin Kano ba. Dalilin kuwa shine ya karɓi sarautar sarkin waƙar Sarkin Dutse a baya tun a watan Nuwamba na shekarar 2019.
Ko kuwa zai iya haɗawa duka biyun ne? Lokaci dai shine abin jira a gani.
Babban matsala ta biyu dai da ake tunanin za ta iya ba Alan Waƙa matsala akan zama sarkin waƙar Sarkin Kano shine, idan ba ku manta ba, Alan Waƙa baya tare da gwamnatin jihar Kano, inda yake a ɓangaren adawa cikin Kwankwasiya. Kamar yadda kuka sani dai tun a baya ma, a lokacin da aka naɗa sarkin waƙar Sarkin Kano wato Nazir M Ahmad, a lokacin yana tare da gwamna Ganduje, kuma kusan duk sarautar da za a naɗa a masarautar Kano sai da yarjewar gwamnati. Shin akan buƙatar zama sarkin waƙar Sarkin Kano, Aminuddin Abubakar Ladan Ala zai iya komawa ɓangaren Ganduje ne ko yaya?